Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki?
Sannu, sannu, sannu. Sannu, ina zuwa.
Ita kaɗai na gani mai numfashi a cikinsu, kuma a zahirin gaskiya ba zan taɓa iya wuce mai rai a irin wannan yanayin da na ganta ba.
Gaskiya ka yi ƙoƙari. Wato samun mutane ire-iren ku, Alhaji, sai an tona. Ka iya tsayawa a wannan lokacin har ka yi taimako irin wannan.
To likita, rayuwar ma nawa take? Mu ma kanmu ba mu wuce shiga wannan halin ba. To amma dai abin da ake addu'a ake fata, duk lokacin da ka shiga hali irin wannan, kai ma ka samu wani wanda zai zo ya taimaka maka. Ina ganin shi ne.
Gaskiya ne. Wato kamar yadda ka faɗa, da muka je muka bincika cikin motar, ita kaɗai muka samu da rai. Kuma gashi tana da juna biyu.
Wallahi ni ma abin da nake ta tausayawa a kai kenan. Don Allah likita, duk iya ƙoƙarin da za ka yi, ka yi akan taimakon yarinyar. In ya so, da yake ni a hanyata nake ta zuwa Abuja. To amma zan yi magana da matata, ita za ta zo, duk abin da ya dace a yi kawai. Don Allah. Na gode likita.
Ba matsala.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Allah ya saka da
Madalla. A'a. Me ya samu lambar Maryam ne kuma sai kira nake, kira nake.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To, bari in kira ni sai ba kawai ita in ba ta aikin.
Jinka.
Hello, Nusaiba. Yawwa. Kin san na kamo hanya amma ban kai ba gaskiya. Akwai abin da ya faru, nake so ki je wani asibiti haka. Yanzu zan miki text ɗin sunan asibitin da sunan doctor ɗin, in kin je ki yi duk abin da ya dace ko?
Ok. To kar ka damu. Ga mu nan yanzu ma zan fito insha Allahu.
Eh. To zan aiko. Shikenan.
Yawa. Suleiman ne ya kira ni ya ce in je asibiti cikin gaggawa.
Me ya faru kuma?
A'a, ki kwantar da hankalinki, ba komai. Ina ganin dai ba zai wuce ko wani abokinsa ko a gurin aiki yake buƙatar a taimaka mishi da kuɗi ko wani abu ba. Amma dai ga ajiyar gida na bar miki, yara kuma suna sama.
Anty Nusaiba, yanzu har amanan ya kai ki ɗauki ijiyan 'ya'yanki ki ba ma wanda bata san zafin haihuwa ba?
Raliya kenan. Kullum ina yin wannan kuskuren. Ina ɗaukan ajiyar nama in ba mu kura. Amma kuma kin gabata ce ko tana shayi ne ban sani ba.
Kar ki damu, insha Allah zan kula kamar yadda na saba. Sai kun dawo, Allah ya sauwaƙe.
To, ki ma in kin yi zuciya sai ki haihu.
Wa ga miki tana aihuwa? Ai da tana aihuwa da ko ana ha maza ha mata, wallahi da sai ta aihu.
Allah ya shirye ku.
Baki da dama.
Aha. Anty Nusaiba. Yayan fa na ji da ke.
To ai ba shi kaɗai yake ji da ni ba, kuma kuna ji da ni, kuma ku kuke mara min baya nake abin da na ga dama a gidan nan.
Gaskiya ne, yana ji da ke sosai. Ko da yake dole ya ji da ke saboda kin bambanta kanki da wancan juyar da bata iya yin komai ba sai juya abinci a cikin cikinta.
Ba ruwana.
Ah, Anty Nusaiba, yaushe Saidar za su dawo ne?
Wallahi kin ga kwana biyu ma fa ban je na duba su ba, suna gurin mama. Ya kamata a ce na kai musu ziyara, musamman Haidar ɗan yaye.
Gaskiya dan na yi missing ɗinsu
Kin gan shi sarkin kuka, tana nan tana fama da kuka.
Wallahi.
Likita, ban gane ba. Dama wai ba abokinsa ba ne kuma ba matar abokinsa ba?
Ai mijinki mutumin kirki ne. Samun ire-irensu a yanzu sai an tona mutanen kirki masu imani.
Ko kuma shine shugaban munafukan duk duniya ba?
Nusaiba.
Baiwar Allah, kin kusan abin da kika ce kuwa?
Kar ka maida ni mahaukaciya mana wacce bata san abin da take yi ba. To duk wani makircin ku da kuka kulla, wallahi kar nake kallon ku. In ban da renin hankali, ta ya za a turo ni wai ni zan wakilce ta ma?
Kinga, ki yi haƙuri, ki mana bayanin abin da yake nufi da ma'anar wannan magana.
Ai ban gane wannan dalilin faɗace-faɗacen da ke ba, Nusaiba.
Ai ba za ki taɓa gane abin da ya sa ni faɗa ba, tunda ba ke aka yi wa ba. Likita, so nake ka tashi mu je ka kai ni inda take, ma'ana karuwar tasa.
Kinga, kada ki fassara wannan abin da haka ba. Domin bai santa ba ko bai taɓa ganin ta ba.
Ah, bai san ta ba, bai san kuma daga ina take ba, amma ya ɗauko ta ya kawo ta asibiti, ya ce a kula da ita, ya kuma turo ni in kula da ita don renin hankali a matsayina ta matarsa, ni ce zan zo in yi jinyarta a duk a bai san wace ce ita ba.
Kinga, kada zuciyarki fa ta ruɗe ki ki aikata abin da ta riƙe riya miki ba.
Ni kuma kada kai dana sanin abin da zan aikata maka a cikin asibitin nan matuƙar baka ɗauke ni ka kai ni inda take ba.
Doctor, mu je ka nuna mata ita.
Sa, matan nan fa naƙuda ya saukan mata.
Okay. Me kuka yi mata?
Duk abin da ya kamata mu yi mun yi, kai ake jira.
Sannu.
Dama ke ce munafuka algunguman da aka kawo ki asibiti aka kwantar da ke? Aka ce na zo na kula da ke? Dan an maida ni shashasha?
Baiwa Allah.
Ki ɗauki alhakin mijinki. Ban taɓa ganin shi ba. Taimako na kawai ya yi. Don haka ki hankalta. Kar ki zo ki yi nadama nan gaba. Abin da ba shi ba ne.
Da Allah rufe mana baki, ai ba a kanki aka fara aihuwa ba, kuma wallahi asirinki zai tono. Idan kika aihu, za ki ga yanda ake tashin hankali, sai kin gaya min menene tsakaninki da mijina.
Haba baiwar Allah, ba kya ganin halin da take ciki? Me yasa kike jifanta da irin wayannan mugayen kalaman?
Da Allah rufe min baki. Da ike baki aka ci amana ba, dole ki ce in yi haƙuri.
Haba Hajiya. Yanzu lokacin aikin mu ne, ba lokacin ki ba ne. Ƙoƙarin ceto ta rayuwarta. Don haka dan Allah ku fita.
Ai dama za mu fita, ba kwana za mu yi ba.
Baiwa Allah. Ban san mijinki ba. Ki yi haƙuri. Kada ki yadda wannan ki nadama. Nadama ya zama miki abin yi nan gaba. Saboda taimako na kawai, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi. Ban taɓa ganin shi ba wallahi. Ki haƙuri.
Gashi nan kina babban nadama? Ai ke ce kike nadama da kike cikin wannan hali. To bari in gaya miki, wallahi da ke da likitan na fuskanci dukkan ku munafukai ne, to ni na fi ƙarfin ku. Mu je Raliya. Ai daga ganin daktan nan shi ma zubin munafukai ne da shi, duk yadda aka yi da haɗin bakin sa. Aikin banza aikin wofi.
Kada ki ɗauki alhakin mijinki. Ban san shi ba. Ban san shi ba.
Nurse.
Kina gani ko Raliya? Kina ganin irin renin wayan da suka yi mana ko?
Ko ma dai menene? Ki bari ta dawo hayyacinta, ki bari ta sauka lafiya sai ai magana na fahimta.
Ai ni na riga na gama tantance komai. Duk abin da zuciyata ta kintsa min, to haka ne, sai kin same shi haka ne, kuma na tabbatar da haka ne. So kawai suke yi su munafunce ni.
Duk da haka, ki bari ta in ta sauka lafiya sai ai magana. Amma duk ke a ganin ki kina tunanin yaya Suleiman zai miki haka?
Zai yi mana. Ai shi namiji ne, kuma maza dukkansu munafukai ne. Ko shi yayan naki daban yake a cikin maza? Babu abin da ba zai aikata ba, abin da ya fi haka ma zai aikata. Ai kar ki yadda ki ɗauki namiji 100%, wallahi sai ya baki kunya.
Duk da haka, ki bari dai in ta sauka lafiya komai sai ai.
Hajiya, ki matsa mana.
Ai na zata bige ni za ka yi.
Ba fa za ki zo ki ɓata mana aiki ba. I'm always trying to control my temper, amma ke na fahimci kin kasa ganewa. Ki duba halin da yarinyar take ciki baiwa Allah nan. Tunda suka yi haɗarin nan gaba ɗaya ɗan da yake cikin ta ma ya zama breech. Ya gice, dole sai da mata operation na CS. Don haka abin da ke so da ke, idan har za ku iya ki tafi gobe ki dawo.
Ba damuwa. Allah ya kai mu goben. Muna nan za kuma mu dawo goben da sassafe. Zo mu tafi.
Har kin dawo ne?
Gara da Allah ya sa baki je ba. Gara ma da baki je ba hankalinki bai tashi ba.
To, tashin hankali kuma kamar yaya?
Ba abin da ya kamata ki fara tambaya ta kenan ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni shine wace ce aka kwantar a asibiti? Wace ce mijinmu ya ce in je in duba ta? Shine abin da ya kamata ki tambaye ni. Ko kina da masaniya ne shi yasa dama baki bi ni ba?
Ina tunanin ke kirawo a waya. Amma me yasa ake tunanin na san wannan magana alhalin ke kika gaya mini?
Suleiman munafurtar mu yake.
Munafunta kuma kamar yaya?
Lokacin aihuwar karuwarsa ne yayi. Shine ya kai ta asibiti.
Ya umarce ni da in je in kula da ita.
Ita ce ta ce miki ita karuwarsa ce?
Ai ba sai ta gaya min ba. Munafurci kuma dodo ne. Don na fuskanci ke salon naki munafurcin. Kina so ki goya mar baya ne. To ni bari in gaya miki, wallahi ba zan taɓa goya masa baya ba, kuma sai na kwaci 'yanci na.
To ki kaddara hakan ya faru. Kada ki bari wata ta shigo cikin gidanki ta lallata miki aure. Ke dai kawai ki yi haƙuri, ki bar shi kawai. Ki daidaita tsakaninki ke da mijinki.
Me yake so ki gaya min? Kina so ki gaya min in yi haƙuri ne kar in tada hankali na? Ko kina so ki gaya min yanda zan yi in gyara aure na ne? To ina so ki sani, wallahi tallahi ke baki isa ki sani yanda zan yi in gyara aure ba.
Malam, ina cikin tashin hankali da damuwa. Ina so ka bincika min ne. Wani munafurci aka yi min. Mijina ne yake munafurta ta. Yana tare ne da wata mata. To matar har ya kai ta ga tana da ciki. Shi yasa nake so ka yi min bincike. Da gaske ne yana tarayya da ita?
Kada a ce sai yanzu ka sauka.
Ban daɗe da sauka ba, amma tun ɗazu na ƙarasa. Na kira wayar ki network ya hana lokacin na Kaduna.
Wace ce wadda ka kai asibiti, Suleiman?
Oh Allah sarki, wata ce wallahi abin tausayi suka yi accident ga ciki. Amma na taimaka na kai ta asibiti. Kun je ne?
To gaskiya ka ɗauko kanka matsala.
Fahimtar da ni.
Nusaiba ta rikice. Gaskiya dai na san abin da ya faru a asibitin ba ƙare lafiya ba.
Me ta yi mata?
Abin da ya kamata kenan ka fara tunawa kafin ka tura ta.
Me kuma ta yi tunani?
Ka san fa tana da zafi akan duk abin da ta ga dama yi. To saboda haka dai akwai rashin fahimta. Don haka ka kira ta ka ji ta bakinta. Tam shi kenan.
Ai dama tuntuni kai nake jira. Tuntuni zaman jiran kiranka nake yi. Da ike namiji bai san kunya ba.
Me kike tada hankali ne akai? Me yasa kike da rashin fahimta akan ko menene sai ba? Me kika yi wa bayar Allah nan?
Bewar Allah. Ai ni ma bewar Allah ce tunda ni ba bewar ka bace. Kuma wallahi sai ka yi nadamar abin da
Ai na san Suleiman ɗin ne. Shine nace bari in zo in ji. Wannan ƙage ne da ko gaskiya ce ko kuma dai kawai dai an dai cashi ne an faɗe shi kawai.
Wallahi dukkan abin da kika ji gaskiya ne, kuma an tabbatar min da hakan gaske ne. Ya je yana tarayya da irin matan nan ne kawai da suke zaman kansu har Allah ya sa ta samu ciki.
Subhanallahi.
Wai kuma dan ya ma rena ni, wai ni ce zan zauna in je in kula da ita har ta aihu.
Ye? To ni abin da nake ji Raliya ce take gaya min wa'annan zantuttuka. Na ce to bari in zo in ji. Da gaske ne ko kuwa magana ce kawai? Wai ki je ki zauna da ita? To a wannan cin fuska ne. Kuma bai kyauta wa kansa ba wallahi. Haka kawai ya zo har gida ya ci fuskan matarsa? Ki je ki zauna da ita, ai wannan rashin mutunci ne, bai ma girmama aurensa ba kenan. Wannan ai ya to zarci ne ma wannan.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki Hajiya. Kada ki sa fa wannan abun a ranki ya dame ki.
Ha? Ai wannan abu bai kamata ya irin wannan abun ba. Ba dole in damu ba? Ai dole in damu. Ɗana ne fa. Ai ko dole in ji takaici.
Haka ne Hajiya, shi yasa na ce miki abu komai a hankali. Zai fi ku?
To wai yanzu ina Suleiman ɗin ma yake?
Ya tafi Abuja tun jiya da safe, amma sai gobe da daddare zai dawo.
Wai ke kin yarda da wannan ƙudurin nasa ne? Ya shirya hakan ne kawai domin biyan buƙatarsa. Babu yanda za a yi ya ce zai je Abuja cikin dare. Yana so dai kawai ya je dama ya ganta.
To ko ma menene dai? Ko ma menene? Ni yanzu zan tashi zan tafi gida. Idan na koma zan ɗauki waya in kira shi. In ji duk a inda yake. Za mu yi magana da shi. Duk abin da aka yi. To, za ku ji.
Haƙuri zaki, kuma dole ki yi wa mijinki uzuri.
Kaga likita, wannan ba abin da ya dame ka ba ne. Abin da ya dame ka shine ka gaya min a ina take kuma menene dalilin ka na hana ni in je inda take.
Haƙuri zaki, an san mace da haƙuri, kuma mata sun fi maza haƙuri da kawaici. Amma ke me yasa ba kya nuna ko ɗaya? Alhalin mijinki shine fi kowa da ki ma uzuri.
Na fuskanci dai ba za ka taɓa gaya min inda take ba. To ni yanzu nan zan tashi duk inda take a cikin asibitin nan sai na nemo ta wallahi. Na fuskanci cewa so kake ka shantakar da ni har a ɗauke ta a fitar da ita a gidan nan. To ba zai yiwu.
Kin makara. Allah ya mata rasuwa.
Da gaske ne wai ta mutu?
Ta mutu. Sakamakon hatsarin da suka yi ta zubar da jini da yawa, sannan ta bugu sosai. Hakan yasa da aka mata aiki aka cire abin da yake jikinta, ita kuma Allah mata cikawa.
Me yasa za ta mutu? Me yasa za ta mutu ta tafi ta banni? Bayan ina da tambayoyi masu yawa da zan mata. Me yasa za ta mutu ta tafi? Me yasa za ta mutu?
Ai wasan da Allah mu je. Mu je da Allah. Mu je. Mu je na ce da Allah. Mu je. Da hankalinki kina tunanin zaki dawo da ita ne za ta san me kike? Ba ta san me kike yi wa a ciki. Kuma ki zo kan korido nan na asibiti kina ta ife ife mutane suna jinki. Baki san da marasa lafiya a nan gurin ba. Ha ba ni sai ba.
Jabir, ko da kai aka haɗa baki ne a munafince ni. Kaga dan Allah ka rabu da ni. Ka rabu da ni, kar ka ɓata min rai.
Ni sai ba abin da nake so da ke ki dawo cikin hayyacinki, ki san me kike faɗi, ki san kuma a ina kike. Nan fa ba gida ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki dan Allah dan Annabi ki nutsu. Ko akan ki wannan mutuwar ta zo ba yadda zaki a ciki. Faɗa da gawa.
To wai me isa wannan matar za ta mutu bata mun bayani ba, bata gaya mun munafurcin da ta kulla a cikin zuciyarta ba? Me isa za ta mutu bata gaya mun a ina suke haɗuwa da Suleiman ba? Shine babban bakin ciki na.
Me kuma ne ya fito da ke?
Ta mutu.
Ta mutu? Wannan ai zancen banza ne. Ke kin gani da idanuwanki ta mutu?
Wallahi ban gani da idona ba. Likitan ne kawai ya ce min ta mutu.
Ha! Shi yasa na ce ke baki da hankali, ke wawuya ce. Kika sani ko mai gidan ne ya buga ma likitan waya a haɗa baki a ce ta mutu? Ke kin ga gawa?
Kuma kin ga kwata-kwata ban yi wannan tunanin ba sai yanzu?
Ai wallahi komawa za yi. In ko ba mu ga gawa ba, ai ko bura uba za yi mai fashe-fashe a asibitin nan muje.
To me ya saura kuma? Ko ita ma jaririyar da aka haifa ɗin za ku yi mata tambaya ne?
Ƙwarai kuwa, ko 'yar ciki ce in ya kama yi mata za mu.
To me kuke nufi?
Abin da muke nufi shine ka je ka nuna mana gawar ita wacce ta mutum. Idan kuma ba haka ba, wallahi ba za ma mu taɓa yadda ba.
Lallai rashin yarda da mijinki zai iya tsananin halaka ki.
Ga yi da Allah malam, mu ba labari muka zo ka dinga yi mana ba, mun san komai. Mu je kawai malam ka nuna mana gawa mu ga gawa da idanuwan mu. In ba haka ba, to dole ka bubbuɗe ɗakuna saboda dole za ka ba wa mutane da yawa gado. Don za a yi bura uba, za a yi watsa-watsa, za a yi kaca-kaca. Ko an taɓa baka labarin mahaukaciyar zafi?
A'a. Ba a taɓa ban labari ba, ko ba a ban labari ba na gani. Kuma je nuna muku.
Yau. Ai, kin wani zagwal, kin yi laƙwai, kin yi malakwai. Me haka? A kanta aka fara mutuwa? A kanta aka fara mutuwa da zaki wani saki jikinki? To bari in faɗa miki, mu ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. Dan ba zai yiwu a ɓata wa danginmu suna ba, sai mun ɗau mataki akan wannan abin. Mun ɗau mataki babba akan wannan zancen, ba yadda za mu yi ba. In ke lusara ce to mu mun san me muke yi.
To yanzu me abin yi?
Abin yi? Gida za mu tafi. Mu zauna mu yi magana mu jira shi. Ya zo ya same mu mu ji meye a bakin shi. In kuma akan yarinyar nan ne a kasa muku gadon nan kowa ya kwashi nashi sai a kasa. Mu je. Kin wani saki jikinki. Ke da kakarki ta mutu kin yi kuka ba abin da kika yi. Idan ki bukui ya toshe.
Hello? Suleiman. Anya ku Suleiman ka kyauta? Abin da ake cewa ka aikata ɗin nan ka aikata?
Mama, me aka ce na yi?
Yanzu Suleiman, yanzu anya baka ɗauki maganan nan da damuwa akan abin da ya dame ka ba?
Abin da ya sa ban tada hankali ba saboda na san ke ce ta ƙarshe da zaki yarda da cewa ba haka ɗanki yake ba. Idan kika yarda ba zan ƙara iya musawa ba.
Taɓija. Yanzu Suleiman har a ce ka akwai matar da ka ajiye har ta zo haihuwa?
Ba haka yake ba abin mama. Ban san ta ba, ban san kalarta ba. Abin da na sani kawai shine na taimake ta saboda rayuwarta.
Tana buƙatar taimako a lokacin.
To ai ka gani abin da ake gaya maka kenan. Yadda ka a da mutane, ka gani da taimakon da kake, kaga ya jawo maka rashin yadda kuma a gurin matarka Nusaiba.
Ki rabu da ita, za ta kwantar da hankalinta idan na dawo.
To yanzu kai kana ai abin da kake zato ya wuce haka. Ya wuce fa abin da kake nufi. Yanzu haka ma an ce sun tafi asibiti da ita da wannan 'yar uwan nan tata mara mutunci, sun je asibiti.
Lami?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai sun je sun tara mata mutu.
Allahu Akbar, ta rasu? Abin da ta haifa fa, mama?
Ai yi mana, ce mun aka ta haifi ya mace kuma ta rasu. Labari a gun Raliya ce take ta gaya min, duk a gunta na samu labarin nan.
To mama, ki je ki ɗauki yarinyar, zan kira likitan. Dan Allah ki je ki ɗauke yarinyar kafin na dawo. Gobe zan shigo in Allah yadda.
To shikenan. To bari zan tashi in je asibitin je in ɗauko jinjirar. To shikenan.
Ah, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Mene? A'a, ba zan amsa ba. An aiko ki ne? Salon na amsa a je a ce ai ta amsa gaisuwa na, to ba za na amsa ba.
Allah wuci zuciya. Ashe ba laifin Nasiba ba ne ba, duk ɗaya kuke. Ashe abin tun daga gida ne, an tsotsa a tushe.
Kai, la'ila, ni kike wa wannan zancen? Lallai yarinya kin yi fuka-fuki. Fuka-fukin ma ba na kaza ba, na toki.
Lafiya na kuna kallon kallo?
Ina shirin mata duka ne a gidan nan. Yarinyar nan aka take? Eh?
Kin ga Aunty Lami, ni ma kaina tsoro na take ji. Ballanta naki ina ruwanki da ita. Kin gani ba wannan ba ne damuwata, yaya za mu yi da Suleiman?
Eh. Suleiman kan mun yi ganganci, ai da mun tsaya mun taho da ɗiyar.
To yanzu ya za mu yi?
Komawa za mu yi. Mu je. Ke. Ba zan ɗan sha to. Kar a ce an zo gida